وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba, mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a cikin garin Ɗan Bushiya, Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun karkare aya ta 234. A yau kuma in Allah yadda za mu tashi aya ta 235. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما أرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
Na kamar mai ta'ayan babu ja a wurin fima, saboda ainihin ne ba hamza ba.
ولا جناح عليكم فيما
Babu ja a ma din fima.
ولا جناح عليكم فيما أرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
Na.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayani akan mace wanda mijinta ya mutu, idda da yadda za ta yi, kamar yadda muka ja ayan da ta gabata. Wannan aya ita ce take alamta wato aya ta hukunci na 28. Ina fata kuna taya ni kidan ya adadin. Mun faro daga na 26, mun yi da bakwai, wannan ita ce aya ta 28 daga cikin jeren giyan ayoyin da muka faɗi cewa Allah ta'ala zai magana akan hukunce-hukunce a cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Wannan shine hukunci na 28 wanda Allah ta'ala ya yi magana akan mutum ya ɓoye neman auren matan da mijinta ya mutu. Jiya mun ji hukunce-hukuncen ita wanda mijinta ya mutu ya barta ɗin, da yadda za ta yi ta kaba da hukunce-hukuncen da suka shafe ta. To yanzu kuma za a sa ran ai bayan ta gama ta kaban za a yi tunanin kuma za ta yi wani aure ɗin. Yanzu ka ga magana za ta shafi wani wanda zai yi mu'amala da ita. Shine wannan ayan ta juyo ta waiwayi wanda zai nemi auren matan da asalin wato take cikin takaba, ya hukuncin yake, yaushe ne ake neman aurenta, kuma yaya ake neman auren nata a shari'ar musulunci. Wanda wannan hukunci yana daga cikin abubuwan da a yau sun ɓoye a gare mu, ko kuma ana aiki irin aiki na rashin sanin hukuncin Allah a ciki. Wani lokaci ta wurin su masu neman auren su suke kuskure, wani lokaci ta wurin su matan da za a aura za ka ga ta wurin su kuskuren ke zuwa ko laifi, wani lokaci ta waliyai waɗanda su ne za su ba da auren wanda mijinta asalin wato ya mutu ɗin. Allah ta'ala ya ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Kuma babu laifi a kanku game da abin da kuka yi wa mata jirwaye da shi na neman aurensu, ko kuma kuka ɓoye a cikin zukatanku. Wannan yana ishara zuwa ga cewa idan ana neman mace ana iya mata abin da ake ce ma jirwaye mai kaman wanka.
Irin wani abu da zai ba ta signal, ya ba ta saƙo na cewan anya wane kuwa ba yana nufin yana ciki ba ne in na gama. To wannan Allah ya ce babu laifi a ciki. Za mu ji yadda ake yinsa da kuma yadda ya dace. Sannan sai Allah ta'ala ya ce alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya san cewa ku za ku rinka maganansu, sai dai kar ku yi alkawari da su na aure a asirce. Mun ji hukunci na nawa? Na biyu duk a ciki. Sai dai kar ku yi alkawari da su a asirce. Wani zai ce kar ki gaya ma kowa, amma da kin gama zan fito, ina ciki, ko makamancin wannan. Allah ya ce ya san za ku rinka ambatansu, amma da ɗai ban umurce ku ba, ban amince ba ku yi asalin wato alkawari da su mata ɗin a asirce a abin da yake tsakaninku da ku da su. Sai Allah ta'ala yake cewa illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai in za ku faɗi zance wanda yake sananne a shari'a, wannan shi ba laifi ba ne. Allah ta'ala yake cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajalahu, kuma kada ku kulla igiyar aure da mata masu takaba sai dai faralin idda da wa'adinsa ya ƙare. Idan sun gama idda, to wannan babu laifi idan mutum ya faɗi cewa yana neman aurensu ta hanyar da shari'a ya dace. Amma lokacin da suke cikin takaba na jiran waɗannan kwanaki da muka faɗa jiya, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, a cikin waɗannan kwanaki da ɗai Allah ta'ala ce kar wani daga cikinku ya fito ya ambata mata yana santa da aure ƙarara, kuma kadda ya yi magana ta sirri shi da ita da nufin su wata yarjejeniya. Kun ga ita ma'anan za ta yi laifin ta amince. Shi yasa a baya muka ce akwai abin da ya shafi ita, akwai abin da ya shafi shi mai neman, akwai inda kuma yake shafan su waliyai wanda suke asalin wato daga take ƙarƙashin su. Allah ta'ala ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Wato Allah madaukakin sarki ce kuma kada ku killa giyan aure tsakaninku da su sai sun gama idda na wa'adi, kuma ku sani lalle Allah ya san abin da yake cikin zukatanku, don haka ku kiyaye shi. Me Allah ta'ala ke nufi da a kiyaye shi? Shine idan aka saba ma dokansa to za a ga abin da rai baya so. Bi ma'ana kuna iya yi a ɓoye ɗin ko ku haɗa baki a auren, amma auren ya zo ya zama fitina da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Wannan kuma duk ya bayu ne sakamakon ƙetare dokokin Allah da Allah ta'ala ce kara ƙetare su. Wa tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ta'ala ce idan na shata layi na ce a tsaya a nan, to su ne iyakokina. Duk mai neman zaman lafiya kar ya ƙetare waɗannan iyakoki ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi ingantacce, ya ce ala likulli malikin hima, ko kowane sarki yana da iko da iyakansa. Akwai wanda yake lardinsa ne, ƙasansa ne, in wani ya shigo masa ana zaman lafiya? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga ko siyasa aka zo yi, da mai cin da mai nema ya cin, duka rikici ake yi. Wancan bai so ta ƙwace, saboda shi mulki dama da ƙarfin tuwo galibi ake karɓan shi. Totil mulka man tasha wa tanza'u, kana fisgewa. Shi galibin wanda ke kan mulki baya so ya rasa shi. Shi yasa ake tausaya ma mutane uku. Na farko, mutumin da ke shugabantar mutane ya dawo yanzu shi ake shugabanta, abun bai da daɗi. Da shi ke cewa a yi, amma sai ka gashi shi ma a layi na sayinin ana mawa na barka da zuwa, shugaban fati ya iso. Da shugaban ƙasan shi yake, yanzu kuma shine mai bin layi. In ya zo ofis a ce ai ba kai booking appointment ba, alhalin da shi ake booking don a gan shi. Na biyu shine mutumin da yake da dukiya sai kuma ya zo ya zama talaka, dukiyarsa ta kare. Wannan wasu malamai ma na ganin cewa ya halasta talakawa su ɗan tattara wani abu, ko da su talakawa ne, shi wancan mai dukiyan da ya samu karayan arziki a tara wannan kuɗin a bashi, saboda yana iya faɗawa kafirci ko wani abu na sihiri ko bokanci, ko kuma ya zamto kullum yana cikin bakin ciki, mafi karanci kenan. Amma shi talaka da dama bai taba gani ba, balle hankalin shi ya tashi, kaga da saukin lamari. To shi yasa shi kuma wancan wanda ke da dukiya, so da yawa zaka ga wasu na ci ƙarƙashin dukiyansa. To idan ya karye, zaka ga gaba ɗaya tare da wasu ne suka samu karayan arziki. Shi yasa an taimake shi bai zamto laifi ba. Allah ta'ala ce wa alamu anna Allah afuwun ghafurun halim. Kuma ku sani lalle Allah madaukin sarki mai sani ne, mai yawan gafara. Wannan aya da kuka ji, yan uwa, ta yi magana ne akan abin da ya shafi Neman auren matan da mijinta ya mutu, kamar yadda muka ambata kafin shimfiɗa, kafin mu fassara aya ɗin. Sannan kuma ta yi magana ne akan matan da aka sake ta saki uku babu dawowa, irin sakin da babu kome a cikinsa. Kun san idan har an riga an saki mace, to ana tsammanin ta yiwu akwai juna biyu tare da ita. Ina fata mun fahimci wannan. Ta yiwu kuma wata babu ɗin, shi yasa za ta jira ce ta kaba a gani cewa shin akwai ciki ko babu shi. Sannan kuma wanda aka sake ta saki uku gaba ɗaya, kaga wannan ita babu dawowa a ciki. Ita ma dole sai an jira an ga shin mahaifanta lafiya lau ko ta fito gidan wane da juna biyu, kar a je a gauraya nasaba a kai ma wani ɗan da ba nashi ba ne. Shine hikiman da ke sa Allah subhanahu wataala yayi haka. A ƙarƙashin ayan sai Allah ya halasta abubuwa guda biyu, ya kuma haramta mana abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya halalta mana mu yi jirwaye mai kaman wanka ga macen da take yin idda a cikin, take yin takaba a cikin abin da yake mijinta ya riga ya rasu. Ya halasta mutum ya yi jirwaye mai kaman wanka, mai ma'ana wani saƙo wanda ka iya nuna kaman da alaman zai nemi aurenta. Ita da kanta tana iya jin haka a cikin zuciyanta, amma ba tare da ya fito ya gaya mata ba. Saboda Bahaushe ce wai jira ya huce shi ke kawo mene? Shi ke kawo rabon wani. Saboda haka akwai mata kuma wanda suke nagari, musamman matan da mutuwa mazajensu suka yi. So da yawa za ka ga wata ko tana da ɗan ƙin ji, mutuwan mijin sai sa ta ligis ta fahimci rayuwa. Yanzu ko da tana da kafiya a wurin mijin baya, wanda zai aure ta gaba tubus zai aure ta, don duniya ta yi mata bugun shinkafan mahaifiyar Shu'aibu. Ta fahimci cewa namiji tsada gare shi, ta fahimci amfanin da ke ciki. Saboda idan da shi wanda ya rasu yakan kawo ɗan biredi ne wata rana a sa a jika ko a lallaba a hankali, to yanzu ma sai ta jira yara sun sha a zuba mata a kofi. Ashe ka ga wancan mijin nata na baya sarki ne. Ashe za ta gane wannan mijin da ta rasa, ashe da yawa ma neman shi suke yi ba su samu ba. To a wannan lokacin za ka ga idan wani ya zo ya aure ta, so da yawa za ka ga ɗabi'unta sun canza, sun zama nagari fiye da wancan. Duk da dai yanzu social media ya canza tunanin mata, an mai da rayuwan wani rayuwa na ƙarya, artificial rayuwa fa muke, ba ta gaske ba. Wata rayuwa ce wanda kawai mutum zai zo social media ya zungura maka ƙarya, sai ka je ka yi ido huɗu da shi sai ka ga asali ashe wallahi tallahi duk ƙarya ne rayuwa. Da package, to kaji yan capacity, wato packaging ake cewa haka ne. Ai kwanakin baya ko ta yarinya mara kunya da ta fito take ambata ita ba za ta ci komai sai dai miji ya sai mata pizza, kuma ba za ta yi girki ba. Ai kaga da aka samu yan wa inna alaikum lahafizina social media, yan sa'idawa masu bacci da ido ɗaya, ana ruwan sama suna kirgawa, sujada ma da kumatu suke idan kar a yi ba su gani ba. Suka bi ta, sai da aka kawo cewa mahaifiyarta ma ɗumaman tuwo tana ci. Tun daga ranar kai ka ƙara jin ɗuriyanta a social media? Fa hal tara lahum min baqiya? Ba wani labari. Saboda haka nan rayuwa gaskiya da gaskiya ne. In za ka yi rayuwa kawai ka yi gaskiya. Wanda zai so ka ya so ka da gaskiyanka, wanda zai ƙi ka ya ƙi ka don gaskiyanka. Wanda aka ƙi su domin Allah, su kuma Allah yana son su, to sai mene? To Allah ta'ala ya halasta farko idan za a nemi mace to ana iya yin jirwaye mai kaman wanka. Sannan na biyu, Allah ya ce mu ɓoye kwaɗayinmu akan neman auren waɗanda muke so mu aure su idan sun gama takabansu. Allah baya so a bayyana don gudun kauce ma fitina. Kun san mata fitina ne. Kai tun da kaga Annabi Yusuf ya juya ya danna da gudu, to kai wani ustazin gari ne da zaka tsaya ka ce attaqwa hahuna? Ai attaqwa fil rijlaini. Eh, tsoron Allah na kafa kawai. Eh, ya naɗa wando aka ce ustaza zaka gudu ne? Ce insha Allah. Ah, ai guduwa sunna ce. In sun matsa ma faɗa musu Annabi Yusuf. A mace ta matsa ma wai kaza za ka raka ta kaza za a yi kaza, wa billahi lazi sai ta kai ka tabaro. Tunda ka ji Annabi Yusuf yana cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu, annabi ya ce zuciya na nema ta jashi, to kai waye babanka ne kam? Shin an taba maka wahayi? Ba taba yi ba. Shi yasa nan sulasa ya ce ba wanda zai keɓe da mace daga shi sai mace a cikin kuface na ukun su shaidan ne. To an ce ka ɓoye wannan nan kar fitina ta faru. Fitina ya zamto ita ɗin la'alla ba kai danginta suke son aura ma ba, yanzu in ka sa ta bijire musu baka kyauta ba. Wasu suna ziga 'ya'ya su bijire ma Iyayensu a wurin aure. Ba za ka gane illan wannan abun ba sai ran da Allah ya sa ka yi tsawon rai, ka haihu, ka haifi mace, aka zo neman ɗiyarka, wani ko ƙawa ko saurayi ya ziga ta taƙi maka biyayya. Ka tuna kai ka biya kuɗin hayan gidan da ta zauna, kai ka biya kuɗin ragon sunanta, kai ka biya kuɗin makarantanta, kai ka ɗauki nauyin asibitinta, suturan da ta sa shekara 18 har ta balaga ka aura ko 19, kai ka biya. Yau kuma ka ce kaza nake so, ita kuma ta ce ai wane da take so ba haka ya nuna ba. Ka ɗauki kanka ka sa a wannan matsayin da iyaye ke ciki, ka ji abun ba shi da daɗi, ko shakka babu. Kun sa akwai abu biyu, sai a rinka sa daidaito a cikinsu. Na farko, lokacin da mutum yake matashi, ka dage ka nemi na kanka, ka iya ƙoƙarinka. Iyaye kuma kar su matsa ma matasa matsawan da ya wuce kima a wurin yin aure, saboda galibi matasa, sanda mutum ke matashi, lokaci ke ƙoƙarin dafa inda zai tsaya. Da wuya ka ga wanda yake ready made kuma matashi ne, mawuyaci ne. Galibi za ka ga mutum da sai ya bigi 'yan 30 da ɗoriya. Kai, a Najeriya ma ana makara har 40 da ɗoriya ana kawo ba a yi kuɗi ba. Kai, wani ma mutuwa yake babu da yawa ma, kaji ko? To saboda haka irin wannan lokacin iyaye sai su duba su tausaya masu matasan, musamman idan an ga matashi mai neman na kai ne, ba malalaci ba ne. Kar a matsa mishi, saboda Allah shi ya san waye shi a gobe. Na biyu kuma, su ma matasan su tausaya ma iyayen idan har Allah ya sa, kar su rinka neman arha, ya zamto cewa suna neman tibis, ya zamto komai ya zo musu a sauƙi. A'a, mace fa idan mutum ya ɗauka ya baka ɗiyar shi, ba ƙaramin karrama ka yi ba, ba ƙaramin abu mai tsada ya ɗauka ya baka ba. Galibin iyaye da muke gani, ko da suna da wadata, idan suka tashi auraswa, wallahi malam, zaka ga mutum sai ya girgiza, sai ya girgiza, saboda ga wancan, ga wane yana jami'a ya kusa gamawa, ga wancan ma 'yan mata yanzu su biyu ne, dukkansu ɗaya tare kamata a aurar da su, ga kaza, ga kaza, ga ba lafiya, ga shi ma gidan haya ake zama, kuɗin haya ya ƙare kuma an sa ranar aure. Duk zaka ga irin wannan. To kar wani ya ce iyaye sun cika matsawa. A'a, kai ma sai ka tausaya gwargwadon da kake so a tausaya maka. Kar iyayen su ɗaura ma matasa abin da ba shi ne ba, su ko matasan kar su nemi su ma komai sai ya zama musu arha. Ina da wani tsohon Alaramma da muka taɓa yin tafsiri da daɗewa da shi, ɗalibinmu ne. Za mu shiga tafsiri, ya ce da ni, "Ya shek." Na ce, "Na." Ya ce, "Da Allah yau ko da ayoyinmu ba su shafi aure ba, ka ɗan karkato ka zafafa akan irin a sausauta ma matasa wurin neman aure." Na ce mai, "Me ya faru?" Ya ce, "Maman wance," ba zan faɗi sunanta ba. Ya ce, "Maman wance yau na ga ta zo tafsiri, da Allah ka taimaka mun saboda tana jin magananka." Na ce, "To zan taimaka ma a ranma, amma fa dole sai ka nemi kuɗi, dan ba zan taimaka wanda ita ma zan baje ta gaba ɗaya ba. Zan dai nema maka sauƙi iya abin da zan iya, amma fa a ranma sai mun yi da gaske. Kawai ka zo mu yi asusu mu nemi darajar mu." Eh, to a gashi yanzu alhamdulillah har da 'ya'ya ma, ba ɗa guda ɗaya ba, kuma Allah ya buɗa mai har gidan kansa ya mallaka, har gidan kansa ya mallaka. Wani bawan Allah ya mishi wani abu mai ban sha'awa. Zan faɗi wannan ba tare da faɗin suna ba, sai dan mima mutumin addu'a, Allah yawaita mana irin sai ya saka mai da alkhairi. Ina zaune zo ya same ni ya ce min akwai wani Alhaji a masallacin da nake musu sallah, ya same ni ya ce yana da gida a wuri kaza, in je in ga gidan. Ya ce da na gani, ya ce na farko gidan an masa farashi miliyan kaza, don haka ya raba kuɗin gida biyu, ya biya rabin gidan. Haka ya mishi? Ya ce ya mishi. Ya ce, "To duk da ya maka na sake ragewa, sannan kuma na san ba kama da waɗannan kuɗin da na kira. Haka ne ko ba haka ba?" Ya ce haka ne. Ya ce, "To mi rubutu ka rinka biya na a hankali. Idan kana cikin biya, in na ga yanda nake so zan iya yafe ma zan yafe, in ba zan iya ba za ka biya duk." To yanzu dai gida ya zama nashi mana. Wai kuma a lokacin ne sai wasu masu kuɗin, wai ya za a yi ustaz ya shiga wannan gidan? Na ce, ka ji matsiyata ku? Kai musu sallah, kai musu tahajjudi, ka koyar da 'ya'yansu, wai dan me kuma ustaz zai shiga irin gidajen da suke ciki? To Allah ya kawo shi. Kun manta Allah ya bashi abin da ya fi naku, ya bashi Alqur'ani. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Ko ba haka ba ne? To kun ga wannan yana daga cikin matsalolinmu na zamantakewa. Ku zo mu je kan lokaci ya kure mana. Abu na farko da Allah ya halasta mana akan matar da take ta kaba shine an mata jirwayi mai kaman wanka. Abu na biyu shine ka ɓoye kwaɗayinka a wurin nema ɗin. Sai abubuwa biyun da kuma Allah ya hane mu a kansu. Na farko shine kada ku yi musu alkawarin za su aure su, walakin la tuwa'iduhunna sirra, haka Allah ya ce.
Ku alkawari da su a ɓoye cewa in sun gama za ku aure su. Sannan kuma na biyu shine kada ku kuskura ku yi alkawari cewa in sun gama idda ma za ku aure su ɗin a fili. Allah ya hana wannan, a ɓoye ko a sarari, kada mutum ya faɗa ma mace. Malamai sun haɗa kan cewa lallai haramun ne mutum ya auri mace alhalin tana cikin takaba, ko kuma ya ma tare da ita bayan aure ɗin. Domin idan mutum ya yi wannan, to a shari'ar musulunci shine furriqa bainahuma, ana raba auren. Da aka gane wane ya auri wancan lokacin tana cikin idda ko takaba, to alƙali abin da ke kansa shine ya raba auren, sannan kuma ya lalata abu, ya raba su, ya zamto an raba su, sannan ya lalata auren. Shine abin da shari'ar musulunci ta kira zuwa gare shi. Wannan ya yi magana ne akan abin da ya shafi mace wanda ya zamto mijinta ya mutu ko an sake ta saki uku ba dawowa. Kun sai idan mutum ya saki mace saki uku, ba za ta sake dawowa wurin shi ba hatta tankiha zaujan ghairahu, sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba. To amma dangane da mace fa wanda yake akwai kome a cikin sakin da aka yi mata, kamar macen da aka sake ta saki ɗaya ko aka sake ta saki biyu, kun ga yanzu miji na da dama ya sake dawo da ita tunda akwai sauran igiyan aure. Tare da cewa idan har ya sakaci ya saki mace ta jini uku bai dawo da ita ba, to a wannan lokacin tana da zaɓin ta koma gidan shi ko ba za ta koma ba. Ina fata mun fahimci wannan. Tana da zaɓin ta ce to ba don halinka ba, shiga sahun manema. In kai sallama ta ce wane ya riga ka zuwa, bari in gan shi minti 30, ta ɗan gasa ka dai wai ranka ya ɓaci don ka gane ka saki abu mai tsada. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan ya halasta mutum ya koma ya bi manema, kuma ya halasta ya sake aurenta, amma kuma da sharaɗi biyu. Na farko, sai an sake ɗaura aure a tsakaninsu matuƙar ta yi jini uku bai maida ta ba. Amma idan ƙasa da jini uku ne, to yana da ikon ya maida ta, ita kuma ba ta da ikon da za ta ce ba za ta koma ba matukan jinin bai kai uku ba. Sannan idan aka ɗaura auren, wasu kan tambaya shi kenan ya ruguje, yanzu an dawo fresh daga ɗaya za a ƙirga? In saki biyu kai mata a bayan, saura igiya ɗaya, ɗan uwana. Da haka riƙe abin da mutuntawa. In dai ana so to a lallaba, a yi ta haƙuri, saboda zama da su sai da haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai kai haƙuri da su ne ko ka sake su, saboda su ɗin nan a tankwashe suke, ba sa asalin wato miƙewa. Don haka dai uwa wancan da take akwai mai kome a cikin aurenta, wannan haramun ne mutum ya je nemi aurenta. Shin ta hanyar jirwayi ne mai kaman wanka kamar yadda ake ma wancan, ko a mutum ma ya ɓoye a ran shi ya je yana so zai aure ta, in dai tana ƙarƙashin saki na wani da akwai kome, haramun ne ka ƙudurta a zuciyanka cewa kana so ka auri wancan. Wallahi kana koyarwa za ka sha mamaki, musamman islamiyya, kuma kana koyar da matan aure. Akwai matan da ta kawo min hatta saƙonnin da abokin mijinta yake aika mata. Saɓani suka samu da mijin, ya dinga ziga mijin, kai yanzu ka ɗauki wannan iskancin, ni ba ya za ma mace ta min wannan. A sanda yake ziga shi kuma gashi yana turo mata message akan cewa in fa tana ga ta gaji da wani, wallahi zai aure ta, akwai mota ma iri kaza tashi zai bata. Ni na ga wannan da ido na, ba wani ya faɗa mun ba, wani ya faɗa mun ba, na gani, na gani. To kaga malam, dan adam sai Allah. To haramun ne ka ji a ranka ma matan wane da suka rabu wai kana son ta da aure, alhalin akwai yiwuwan ya iya mayar da matan shi. Amma mace wanda mijinta ya rasu, wannan ita mun ji cewa baya halasta mutum ya gabatar da wani abu na nema a gare ta matukan tana cikin idda, ko a fili ne shi ko a ɓoye. Idan wani nufin zai aure ta, to ya bar wannan tunanin a cikin zuciyarsa matuƙar dai tana cikin idda. Sai dai ka bar wannan fahimta a cikin ranka. Ga Ramadana kuma sai kai ta addu'a, Allah inda rabo ka bani, ko karka ce Allah bani kawai. Wani ya ce malam roki Allah ya ban kuɗi, na ce masu alheri, ya ce kuɗi malam dukkansu alheri ne, roƙa mun Allah. Na ce to ba zan roƙan ba. A to dole ne malam, ba ko wanda kuɗi ya halaka su ba? Shin Ƙaruna ya tsira da kuɗi? Bai tsira ba. Kuɗi Allah ya bashi amma bai kai labari ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal khairu kulluhu bi yadayk, ya Allah duk alkhairi na wurinka, don haka duk abin da yake alkhairi ne ka bani shi. Amma ka ce kuɗi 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 kaɗai, wasu wato daga cikin matsalolin kuɗi ma kana samu su zaka nemi masoyinka na asali ka rasa. Ba za ka gane masoyinka na asali. Wani yana zama da kai dan alfarmansu ne, amma wallahi makiyinka ne, makasanka ma yake nema. Amma shi talaka duk wanda kaga ya kula shi to galibi mai kaunansa ne.
To Allah ka bamu na halal kuma ka nisanta mu da abin da yake sabo ne. Da haka wannan aya, 'yan uwa, ta nuna halascin mutum ya ɓoye a ran shi neman auren mace wanda take idda, wanda babu komai a ciki, ko wanda mijinta ya mutu, wanda wannan ya ƙunshi mutum ya bari a cikin ransa. Kuma baya halasta mutum ya yi alkawari da su a ɓoye na cewa sakamakon mutuwar mijin zai aure ta, saboda shari'a ta hana wannan ne saboda mazannatul lil fitna. Idan mutum ya haka, ya haifar da fitina. Wani sai a rinka tunanin, to wannan ma akila suna da alaka ne tun yana raye, ko ba haka bane? Shi yasa ko su matan galibi masu mutunci cikin su, zaka ga in mijin ya rasu, sai kaga suna jin kunyan su gaggawan yin aure, kuma suna matse, suna kuma bukatan auren. Zaka ga ko auren za a ce ka dan bari a dan ba da lokaci. Kai, wata ma da wani ya neme ta, cewa ta yayi wuri, wannan wani irin rashin tausayi ne, da me zan ji yadda nake kaunan baban wani, a ce har wani ya zo min da magana. Kaga ai ba laifi bane abin da yayi. To amma da yake ta tana da mutunci da girmama mijinta da girmama kanta, sai ta ji wannan a ranta, wanda ita ma jin haka din ya nuna cewa solidarity ne ga mijinta da ya rasu. Kuma haka ya dace mata su rinka girmama mazajensu, rinka girmama mazajensu. Za mu ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam neman Ummu Salama da yi. Abu Salama, mijin Ummu Salama da ya rasu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata ta'aziya, ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta faɗa, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani ladan wannan jarabawa da na shiga. Sai ta faɗa, wa akhlif li khairan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ce Allah ka musanya min da abin da yafi jarabawa na alkhairi. Sai ta faɗa. Amma da ta faɗi wannan na ƙarshen, sai ta ce ayyi zaujin khairun min Abi Salama, wani miji ne a duniya yau fi Abi Salama alkhairi? Ni kan ban san shi ba. Bi ma'ana tana ƙaunan shi, tana son shi, tana girmama shi, tana jin raɗaɗin rashinsa a tare da ita. To wannan maganar da ta faɗa gaskiya ne, domin shi ma da ya zo rasuwa, Abu Salama jinya ya yi. Da zai rasu ya roƙi Allah wata alfarma guda biyu, kuma duk Allah ya cika mishi su. Na farko ya ce Allah kai mun rahama. Ya ce ya Allah, ina roƙonka in na mutu ka kawo wanda ya fi ni, ba irina ba, ka kawo wanda ya fi ni ya zamto shine iyalaina za su koma ƙarƙashin shi. Ai ko miji ne na gari wannan. Kai ba sai an tambaye ka ya suka rayuwa. Ni fa a garin Zariyan mu fa akwai malamin mu, kai ku je ma ku tambaye shi, Malam Musa Sahabi, Allah ya ƙara mishi lafiya. Yana zaune da wani bawan Allah, aka zo aka ce ma bawan Allah nan, Allah ya yi ma iyalinka rasuwa. Wallahi sai faɗi ma Allah sujadan godiya, sujudu shukur. Ya yadda ƙwallon mangwara ya huta da guda. Ana yi, akwai auren da kaddara ne kawai don kai ka ci bakar wahala ka samu ladan haƙuri, amma ba don jin daɗi ba. Ko ba haka ba ne? Ga iyaye na, a tambaye su fatawa za su gaya ma. Ko ni ban isan wannan fatawar ba, su yanda suka gajiya suka ga yau sun fahimci karatun nan farinsa da bakinsa. Ana samun jarabawa, sai dai Allah kakka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. To wannan aya, yan uwa, da Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku cikin abin da kuka bijiro kuka ɓoye a ranku dangane da mata, ya zamto kun ɓoye ko kun wannan, ana nufin ya ku mazaje, babu laifi ku yi ma mata jirwaye mai kaman wanka wanda ke nuna kwaɗayinku zuwa gare ta a yayin da take idda. Babu laifi a kanku don kun ɓoye amma a cikin zuciyanku, amma kuna da niyya na yin aure ɗin. Wannan ta wannan ɓangare ya halasta, saboda duk wani mutum yana son mace ta gari, duk wani mutum yana son matar da 'ya'yanta za su zama kamar shi. Duk da dai mu galibi waɗanda mata ke mutuwa, maza ke mutuwa su bar su, za ka ga idan ba suna da kumban susa ba ne, to sai su tsufa a gidan iyayensu. Amma idan mace ta fi buri muni, in dai an bar mata tarin daloli da gidaje a Abuja, to za ka ga layin mazaje malam. A ce yanzu wance za ka aura, ya ce ke annabi fa ya hana. Ka ji wayan da ya san annabi ya hana. To amma asali dukkanin adam yana son mace mai mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya umurce mu ne mata masu addini, yace alaikum bi zati din taribat yadak. In kun tashi aure, ku auri mata masu addini, za ku ribata. Allah ta'ala ce alimallahu annakum satadhkurunahun, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa za ku rinka maganansu. Mutum zai ta ba da labari wa abokai shi, ce kai ni fa wani fa ina fa so in shiga, wato irin dan kar ma ka riga ni kenan, ina fa tunanin ko zan nemi wance ko zan kaza. Za ku yi ta faɗan wannan, mutum zai ta zancen zuci ko ya gaya ma wani a cikin ransa. Shi yasa sai Allah ya ce to ita zuciya dama ɗabi'anta, idan abu ya damu mutum a zuciya, To ɗayan biyu galibi shi ke tafiyar da damuwa mu'amala. Na farko shine ya faɗa ma wani damuwan nashi. Idan mutum na cikin kunci, in ya zo yana ta faɗa ko yana magana, kar ku ce dole sai kun tsai da shi, ku bar shi ya ta zuba. A ƙarshe za ka je na cewa to me kai ina magana kuma ka yi shiru. To yawwa, yanzu ya sace, sai ka ba shi shawaran abin da ya dace. Amma ka nemi ka tare, sai ce kai ma fa duk munahun ne ba, na fa ma gane kai ma fa wani ba wani waye waye. To amma ka bar shi yayi magana zai salabci. Ko mace ce haka ake yi. In ma kana so ka more ma mace, in ta hau tana ganin ta tutse ka, kawai sai kai ka ɗauko littafi kawai, ko ka je kai ta kallon status. In ta rashin sa'a ka zo kan status ɗin ƙawanta, ka ga daga nan kuma an watsa maka da fetur kenan. Eh, zai ce wannan munafukar ba. Akwai abokin mai kira ne yake cewa da ni, ka zo gidan nan yau sai ka yi nasiha a gidan nan. Na ce nasihar da baka yi ba ni zan yi. Ya ce wallahi sai ka zo ka yi. Me ya faru shine, kun san idan mutum ya canza waya, ko idan aka buɗe maka hotspot kai ka buɗe wifi, to sai ka shiga settings ɗin data na WhatsApp ɗinka ka kashe automatic download. Da WhatsApp da Telegram suna da wannan. So da yawan lokaci za ka shiga gallery ɗinka sai ka ga hotunan da ba kai kai downloading ɗinsu ba. To baka kashe wannan auto download ɗin ba ne. Za ka yi sashe sauke hoto kaɗai ko bidiyo kaɗai, ko sai yana kan wifi ko kaza. To shi da ya canza waya duk bai san wannan abun ba. Malam, ashe akwai wani group ɗinsu na ko makaranta ne ko na unguwa ne, aka turo hotunan. Ina ga matan ma ɓacewa ta yi ana cigiya kawai, duk sai ta downloading. Shi kuma ta zo za a tsaya kan shi, waina ma take toya mai. Ta ce guda nawa za a sama, sai ta ga ya shiga gallery kawai, sai ta ga rangada rangadan yan mata malam a jere a ciki. Kawai ce shi yanzu ta ɗauke wuta. To shi ma kuma yana da zafi. Ya ce me ne? Ta ce bata sani ba. Ta wani irin fushi malam na bala'i. To shi ne ya rasa ma da language inda zai gaya mata don ka abu ya lalace, ni in zo in nasiha. Na ce ka gaya mata, ka sa ka nuna mata ga yadda ya faru. To ya dai yi bayanin, ta ce dai ta ji, amma bata ce fa ta yarda ba. Eh, da ya gama ta ce to na ji, amma batun ta yarda har izuwa yau ɗin nan dai ban tsammanin ta yarda nan ba. Saboda haka shi sai dai ya haƙuri ya dogara zuwa ga Allah. Allah ta ce na san za ku rinka ambatan su, za ku rinka maganan su, shi yasa sai aka sausauta muku da cewa kwa iya musu jirwayi mai kama abin da yake a wanka, bi ma'ana ku yi musu maganan da za su iya fahimta, wanda ke nuna kwaɗayinku zuwa ga aurensu. Ina fata mun gane. Wani bawan Allah mun taɓa zuwa Saudiya da shi, akwai ta 'yar Najeriya da mijinta ke aiki a Saudiya din. Suna Saudiya din, ta haihu, ba a yi sunan jaririn ba sai Allah ya ma mijin rasuwa, Allah ya gafarta mishi. To shine da aka yi bayanin nagartanta da irin kamewanta, sai aka karama kalla ya ce ma ɗan uwanta, ya ce ko za ka kai mu mu yi ta'aziyya? Ni ta'aziyya muka tafi wallahi. Tunda shi abokinmu ne na jiki na ƙwarai. Kuma muka je aka kawo maraya jariri. To ni dai na san mun je mal da shi, mun je Alkarrat siyayya tare da shi. Na kuma nemi ya bani aron dala 200 in yi ciko kafin mu dawo in canji na kayan da zan siya, riyal 200 ba dala ba. To ban samu ba. To amma da muka je wannan gaisuwan, da muka yi mata ta'aziyya, muka yi addu'o'i, sai na ga an ɗauko dala ɗari, riyal 400 an ɗora a ƙirjin tsimman yaron, an ce a sai mishi famfas. To kaga wannan shine alimallahu annakum satadhkuruna hunna kenan. To tun daga nan ni dai network ya tsinke, ban ƙara ji ba. Abinda na ji na ƙarshe shine an ɗaura aure tsakanin shi da ita bayan ta dawo Najeriya. To Allah ya ba da zaman lafiya. Kaga wannan alimallahu ta yi aiki, tun daga shi har an kai ga malami mahaddaci. Allah ya ba da lafiya da zuriya ta gari da zaman lafiya. To Allah ya yi wannan, ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, na ba ku daman ku yi magana da su, amma kar ku yi alkawari da su a ɓoye. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wanda shari'a ta san da shi, ku ɓoye, amma kada ya zamto cewa kun bayyana musu a sarari. Za mu samu abin da zai fahimtar da mu wannan aya idan mun yi la'akari da abubuwa guda uku. Na farko kuma mafi girmansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye sha'awan aurensa zuwa ga Ummu Salama radiyallahu anha, ta yanda bai faɗa mata cewa yana neman aurenta ba a lokacin da Abu Salama ya rasu. Mun karanta a baya, ya je mata ta'aziyya ko har ya ce mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har ƙarshe abin da muka karanta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a wannan lokacin tausayin Ummu Salama ya kama shi a ransa, ya ji cewa yana so zai aure ta, amma bai faɗa mata ba. Kun ga ya nuna aiki da wannan ayan a sarari. Sai dai abin da ya yi, ya nuna mata manzilatahu inda Allah ta'ala, ya nuna mata matsayinsa a wurin Allah, ta wanda kaga ko ai duk ran da ta ji yana neman ta, ai ka san ba za ta ki haka ba. Da haka kai ma an ka je kana iya cewa kayi NCE, kayi FCE, kayi BBC, kayi CNN, kana da BSc, duka waɗannan MNI, OON, duk ka faɗa idan kana ga ta duniya za ta fahimce ka. Amma ko wallahi ka auri 'yan duniya za ka gane kuranka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi ya nuna mata wannan, kuma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi ta gama idda sai ya aure ta. Tare da cewa auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Ummu Salama ba shine irin manufan da mu galibi muke aure domin sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika yana neman aurenta, sai take cewa a faɗa mishi, na farko tana da shekaru masu yawa, ba yarinya ba ce. Kun ga ya nuna ashe ba ƙurilla Annabi sallallahu alaihi mata ba, ita kanta ta san ba wai bibiyan ta yake ya kaya take ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta faɗi wannan sai ta ce na biyu kuma Abu Salama ya mutu ya barta da 'ya'ya, ya za a yi da 'ya'yan da ya bar mata? Haka ana amarya amarya sai ta zo da 'ya'ya rakwacas, yau sun fasa kwalban humra, gobe sun ɗauko maka magana a makwabta, baka huta ba ka fara shari'an 'ya'ya. Ango da ake so ya bacci kaman bacci mai daɗi, ango ana so ya bacci mai daɗi ko? Duk da a Najeriya ba wutar lantarki, angwayen ko suna bacci mai daɗin ma ba mu sani ba. To amma dai baccin ango bacci ne mai daɗi, dan duk mutumin da zai shiga aljanna a cikin kabari, ya Allah ka sa muna ciki, a cikin kabarinsa an gama masa tambaya, za a ce kai bacci kamar yadda ango yake bacci a daren farko. Eh, ka san angon bacci ya ɗauke shi, zai ɗauka in ya farka zai gan shi ne a shago ya tada kai da galan, ko ya zura wando a cikin kafan shi dan bala'i ba ma maganin sauro. In ya rasa abin rufa sai jawo buhu ko na algarara ne. Kai wani ma fa tsakiyar buhun masara na marayu da muke siya, tsakiyar buhun shinkafa yake ratsawa ya kwanciyarsa. Allah da ya kawo sauƙi da mafita. Eh, ka ga mutum ya gama iftar ya ɗaura kwana abincin shi a status, yana cewa jama'a da matsala, wannan abincin ma wai na mutum huɗu ne. 1 ga watan Ramadan na ga wani wannan, kuma yana nan a masallacin ne yana jina. Wallahi status ya ɗaura malam. Ka ma yi sa'a ba datsa aka baka ba. Wannan shinkafan da ta ji mai ta ji mai ga spices tana ƙanshi. Wallahi ya sa a status ya ce jama'a da fa matsala, wannan kulan ma da kuke gani mu huɗu ne, 4 in 1 kenan. Allah ya baka lafiya mutumina, Allah ya buɗa a wuce wurin. To saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi ga Ummu Salama. Ta ce akwai 'ya'ya, ta ce kuma tana da tsananin kishi, shi kuma kishin yayi yawa yana ɓata gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga amsa ku gaya mata. Ta zo gaban manya malam. Ya ce na farko mu ba yara ba ne, mun girme ta. Na biyu 'ya'yan dama su aka tausaya ma yasa aka aure ta. Kaga ba ya aure dan Abuja ba ne, ba aure Pro Max yayi ba. Eh, sannan ya ce sannan kishin nan Allah na tare da mu, za mu yi addu'a a yaye mata. A nan take kawai sai ta aure shi. To ku tuna addu'an da mijinta Abu Salama yadda zai mutu, na gaya muku abu biyu ya roki Allah. Wanne ne na farko? Allah ya masa rahama. Wanne ne na biyu? Allah ya kawo wanda ya fi shi a cikin iyalansa. Sai ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Shi yasa ka kiyaye mutumin kirki malam, kuma kai ma kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki, saboda in suka yi addu'a duk daren dadewa sai Allah ya amsa musu. To sai na biyu shine akwai Abu Ja'far Muhammad bin Ali al-Baqir, shi ma ya nuna kwaɗayin shi. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya nuna kwaɗayinsa zuwa ga Ummu Salama. To shi kuma wannan Ja'far bin Muhammad bin Ali al-Baqir, shi kuma ya nuna kwaɗayin ƙanwansa da ake kira da suna Sakina bintu Hanzala. Shi kuma ita ne da ta zo tana idda, sai ya ga akwai wani a cikin danginsu wanda yake da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga ina ma da yarinyar nan ta auri wane, saboda in ta aure ta samu fada a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su kansu yanzu sun matsa kusa da shi. Ka wani bai taba zuwa Abuja ba sai da aka auri kanwansa, ko ba haka ba ne? In ka bashi kuɗin mota ma sai ya rasa a Jabi za a je shi ko a Gwagwalada, sai an wuce a ce bai ba nan ba ne, kai amfani da Google Map ka koma inda ka fito. To amma sai ka ga wani sanadiyan aure, shi yasa ake son auratayya, saboda wani bai da shi sai zama mai sanadiyan arziki.
Wani kuma a sama yake, sai Allah ya masa tarbiyya ya tausaya mana ƙasa. To shi da ya ga wannan, kun ga kenan na farko wancan Annabi sallallahu alaihi shi da kansa ya nema, kun ga halascin haka. Yanzu wannan shi kuma darasin shine ya nuna mana halascin a nema ma wanda take idda a ishara zuwa ga wani ya aure ta in ta gama, ba tare da ya bayyana mata ba. Shi yasa da ya faɗa wannan sai yake faɗa, yake cewa da shi, da Allah ina ma da yake nuna ma ita matan, ina ma da za ki aure wato asalin Aliyu Bakir. Da ya faɗa mata wannan shine sai ta nuna kyamatanta akan ta auri wanda ya ce ta aura ɗin. Kuma kun san babu auren dole a musulunci. Auren dole ko budurwa ko bazawara ba a musu auren dole. Mu kam a Najeriya ma ai mun ga illa auren dole ko kashe yawwa kala kala, da wanda ta sama mijin wuka ta kashe, duk da kwanaki ya ce shugaban kasa ma ya ce ya yafe mata. To mu dai ba mu san yafiya ko ta yi ko ba ta yi ba, sai mun je gaban Allah. Eh, wannan dan a Najeriya ba ka tsawaita magana sai a gayyace ka can gidan. Amma kuma Allah yana ji kuma zai saka mana. To sai na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Fatima bintu Qais lokacin da mijinta ya sake ta. Annabi sallallahu alaihi ya sake ta, afwan, mijinta ya sake ta, sunan mijin shine Abu Amr bin Hafs. Kuma sakin da ya mata saki uku ne. Kun ga wancan hukuncin na bayan mutuwa mazajen su suka yi. Kuma kun tuna ayan mun ce daga cikin darasinta tana magana akan wanda mijinta ya mutu ko aka sake ta saki uku babu komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Fatima bintu Qaisin lokacin da mijinta Abu Amru ya sake ta saki uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, fa idza halalti fa adinni, idan kin yi tsarki, bi ma'ana kin gama asalin wato iddanki, to ki bani, ki gaya mu, ki min izini, ki sanar da ni cewa idan kin gama idda, ki faɗa mun cewa kin gama idda. Shi yasa ku ga ake cewa mata su ji tsoron Allah. A ayan da muka karanta ayoyinmu na wancan shekarar akwai maganan idda din a ciki, inda Allah ya ce kar mata su yi mugunta dan suna so su saurin fita daga takaba su sha maganin da zai sa su saurin jini, ko kuma suna so su cutar da miji dan ya rinka ɗaukar nauyinsu sai su sha maganin da jini ba zai zo ba. Allah sallallahu alaihi ya ce ki je in kin yi tsarki ki faɗa mun cewa kin yi tsarki. Lokacin da ta yi wannan tsarkin ta zo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya gaya mata afuwan sai ce da ita ta yi iddanta, ta je ta yi idda a gidan wato asalin Abdullahi ibn Ummu Maktum. Kun ga mijinta ya sake ta saki uku, ai ba batun ta zauna a gidan shi. Dama an ce ta zauna a gidan shi ne saboda sakin bai kai uku ba, saboda wata rana shi kanshi yana iya tausaya mace ce ya dawo da ita, ko kuma wani abu ya faru wanda zai sa dole ya maida ta. Dan aka yi wannan to ya zama cewa kaga ana sa ran za ta dawo, sai aka ce ta zauna a gidan. Amma idan an sake ta sake uku, ai kaga har sai ta auri wani mijin. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta fita ta bar gidan Abu Amr bin Hafs ta koma gidan Abdullahi ibn Ummu Maktum. Kun san shi makaho ne, afwan astaghfirullah, ba makaho ba ne shi, mahaddacin Qur'ani ne, ko mutuwa shahada ya, kuma sahabin annabin Allah ne. Saboda haka sai dai mu ce baya gani, amma ba makaho ba ne. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Duk wanda bai gani da ido, in dai mumini ne, sai dai mu ce wanda bai gani, amma ba dai makaho ba. Makahon kalmar Hausa ce, amma in dai tana nufin kaskanci to ba dukkan wanda bai gani ba ne makaho, sai dai tana nufin ishara ne to wannan daban. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je gida Abdullahi ibn Maktum ta zauna, falamman tahat iddataha, lokacin da ta gama iddan sai ta zo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ta yi fajini uku ta kammala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, ina nema ma Usamatu bin Zaid aurenki. Allahu akbar. Kun fahimci hukunce hukuncen? Can na farko shi mai gidanmu da kansa sallallahu alaihi wasallam shi ya nema. Wancan na biyu Ja'far shi kuma ya nema ma 'yar uwansa ne. Yanzu nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema Usaimatu bin Zaid aure. Wannan ya nuna maka duka ukun ana yi. Bi ma'ana mutum zai iya ganin mace ne ta, shi muka fi sabawa al'adarmu. Har ma ana ganin idan ba haka ba ne to ai an kaskantar da mace, kuma ba kaskancin ba ne. An fahimci wannan? Sannan ya halasta wani ya ga wata ya yi mashi ishara ko ya mata ishara. Sannan ya halasta wani ya nema ma wani auren wata ko wani idan ya isa da shi. Iyayenmu a baya duk kusa abin da aka rinka yi kenan. Da yawa wani ana ɗaura mishi aure bai ma san matan ba, amma kawai mahaifin shi zai ce na yi maka aure, ko ba haka ba ne? Kuma bata taɓa yaji ba.
Ba taɓa yaji ba. Kuma auren wuri, auren wuri, ka san auren wuri yana da riba malam, saboda kan kai laushi shi ma ya ɗago. In dan bane ma zai iya ɗare ko faɗa ya tare maka ya amfane ka. Ko ba ka bane, Aminu? Haka ne. To saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mata cewa yana nema ma asalin Usama bin Zaid aurenta, shikenan sai ta ce ta yarda. Ka ji masu biyayya. Sai ta ce ta yarda. Amma na ga wasu 'yan mata a social media har wasu waƙa suke yi cewa wai wane ne ita mahaifinta ya nema mata aure, ta ce mishi wai ba ta marare, ita ba ta son wannan mijin, ya za ba ta ko mahauci ko wane ne ko mene. To kakki mararin din kya tsufa gidanku kuwa. Wa billahi allazi in baki da gaske ba za ki sha mamaki, kuma ko wane ne babanki. Saboda akwai shekarun da in kika kai wanda zai aure ki ma sai ya ji tsoron ko aljanu gare ki, kuma ko da lafiyan ki lau. Kuma idan idan ki buɗe da yawa, wa zai aure ki in ba wanda shi ma mai yake da buɗaɗɗen ido ba? Ka san macen idan ta ya buɗe da yawa, to ka ba a hankali, sai dai in kai ma jan wuya ne. Dan in ba haka ba wallahi sai ka rinka sambatu. In kai limami ne sai ka zo ka hau mimbari kai ta zagin jama'a, kuma fa daga gida aka ƙono shi, ba ruwan mamu. Ana yin wannan. Muna secondary school, wani malamin mu ya taɓa zuwa, wallahi yana da kirki, mun san shi, muna jin daɗin mu'amala da shi. Malam yana shigowa ya kira sergeant mai bulala, ya sa ka kwantar da mu, duk sai da aka yi mana bakwai bakwai. Ne mamaki. Kuma wallahi ni ne limamin makaranta a lokacin, har da ni muka shata da kyau malam. Na ce tashi hankali, yau kuma me ya faru ko? Practical da mun yi, homework ma mun yi, amma wallahi aka zane mu tas, muka bulalu. Ɗayan colleague ɗin shi yana class ɗin shi ya ji fya fya, ɗiban mu kawai ake yi, bai fito ba. Sai da aka gama mana tas, mun yi wuju-wuju, ɗayan malamin ya fito kira shi, suka ɗan tattauna, ba musamman suka tattauna ba. Sai shi wancan malamin namu ya wuce staff room, sai ɗayan malamin ya shigo ya ce ku yi haƙuri, wallahi ba da gangare muku wannan bulalan ba, matan shi ce. Ya ce wallahi daga gida ne, rashin mutunci aka yi mai da safen nan. Ai ko gayu suka ce Allah ya tsine mata, na ce ba da ni ba. Ka san matashi sai Allah. To wannan yan uwa yana daga ciki, yana daga ciki. Sai abu na ƙarshe ƙarƙashin wannan aya wanda muka yi magana a kansa shine duk macen da aka sake ta saki wanda yake talaka raja'iyyan, wanda ana iya dawo da mace, wannan babu saɓani a wurin malamai cewa baya halasta ga wani mutum ko a zuciyarsa ya ɓoye jin cewa yana santa. Yanzu kai wa zai so a ce matarka dan kun samu saɓani wani na ya ƙudurce a ran shi yana nufin ya aure ta? Ya za ka ji a ranka? Ba za ka ji daɗi ba. Ko da tsiya ta ma laifi kana so ka hukunta ta, in aka ce ma wane, in ba a yi sa'a ba ko ganin shi kai sai ka rinka jin zafi a rayuwanka. Ka san maki, to ka ji ma wani ya ce dole ne. So maki bai da daɗin lamari. In dai ka san wannan maƙiyinka ne a duniya, to kana ganin shi zaka ji zuciyarka kawai ta dugunzuma. Gaba ɗaya za ka ji zuciyarka ta dugunzuma, kamar yadda in masoyi ne kakan ji sansa. To idan mace ba a kai ga sakinta gaba ɗaya ba, malamai sun haɗu cewa haramun ne mutum ya nemi auren irin waɗannan, kamar yadda kuma ba a neman aurenta a lokacin da take tsakiyar idda. Ƙaulun ma'aruf da Allah ya faɗa, magana wadda take sananniya a wurin shari'a, ana nufin shine idan ma mace ta gama idda ɗin, ba zuwa za ka yi kawai ka same ta ka ce wance ina so zan aure ki ba. A'a, wannan ƙaulun ma'aruf da Allah ta'ala ya faɗa ana nufin cewa liwaliyyi amriha ba'da al-intihai min al-idda bi khatbatiha. Za ka samu wanda take ƙarƙashin sa ne, wanda take ƙarƙashin shi, ko uba ko wani, ka nema izinin ya baka daman ka nemi aurenta. Wannan ina ga da yawa a yau kan wannan an yi rugu-rugu da shi. Wani ma sai sun gama shiryo ta da yarinyan sai ta ce ka samu wane ne ma baba magana. To wannan bai da daɗi ko kaɗan, saboda already ka saita tunaninta akan abin da shi kai kake so. Mahaifin kuma zai iya zuwa da abin da shi shine maslahan shi, tunda yarsa ce, sai ka ziga ta masa bori. Kuma bari ku ji, galibin wanda ya ziga mace ta kima iyayenta ko waliyanta biyayya, wallahi ƙarshe sai kaga Allah sai ya gwada mata su ne gatanta. So da yawa ana samun wannan. Ku samu macen da ta kangare ma iyaye ta ƙi, kuma ba wai san rai iyayen suka sa ba. Idan san rai ne wannan daban, su ma iyayen sun yi kuskure, sun yi laifi, kuma ba daidai ba ne iyayen su rinka sa san rai wurin neman aure. In dai ya cika ka'ida, to su nemi Allah zaɓin alkhairi, su dogara ga Allah. Amma ya zamto na abu ne na maslaha, Sun nuna kaza, sun nuna kaza, sun nuna kaza, taƙi. To kaga ba za su tilasta mata ba, dole su ƙyale ta. To amma fa duk wanda iyaye suka yi mata halin je kiki a gani, ko da da aiki ne ba da magana ba, ki ga an zo bikin ki wance ta ba da uzuri, kuma gwaggwanki ce wanda ita takan kai matan gidanku ɗaki, ta ce ai mata uzuri, ga dai buhun shinkafa nan gudunmuwanta. A zo ki ga wancan te kaza, wancan te kaza. To wani lokaci haihuwanki na fari kadai wallahi sai kin yi nadama. Gidansu zaki nemi ki je kin yi 40, su ce ai bana nan, wallahi ki yi haƙuri, mun samu lokaci ma zo mu ga baby. To ran da ta haɗa ku da shi ya miki gori, yar ƴan watsatsiyan dangi, ranan zaki tuna ashe sun soke da alkhairi. Akwai wannan, kun san sai an ta daidaita abubuwa, sai an rinka bincikawa. Kuma musamman zuwa social media ya ɓata waɗannan al'amuran, ya sauƙaƙe ma matasa da samari shiga gidajen mutane ba tare da izini ba. Yanzu zaka ga matan wani lokaci suke janyowa, sai ka ji mutum ya ce to ai matan duk su suka ja. To su mata kam dama ai gilwatu watu ne, su yi haƙuri in sun ji ni. Babba abin da nake nufi shine kai fa namiji ɗaya guda nawa aka ce ka aura a cikinsu?
Hudu.
To kana ga yanzu kai ɗaya an loda maka huɗu, kana ga ƙarfin hankalin ɗaya zai yi daidai da na guda ɗaya daga cikin huɗu, 1 over 4? Kana ga ƙarfin jiki yadda kake saba buhun masara suna iya haka? Ko da na ga 'yan can unguwan fa suna ɗaga buhun siminti, wallahi haka ne ko? Kai ma ginin makarantar ku ko su kuka gayyato Malam Ismail? To amma da ƙarfi da tattalin arziki, in kaga ana maganar dukiya, kafin ka ƙirga mace ɗaya sai ka ƙirga maza 100. Su ne Allah yake ba ar-rijalu qawwamun. To wannan abu da zaka gani akwai raunin hankali a ciki, kuma Allah ta'ala ya asalin wato datar da mu. Allah ɗaukin sarki bayan ya nuna asalin macen da akwai kome a cikin aurenta kar a nemi aurenta, to wannan baya halasta kamar yadda malamai suke magana, sai in ta gama idda sai a nemi aurenta ta hanyar wanda ya dace a yi maganar aurenta. Wannan kuma wanda ya dace zai iya yi wa mahaifinta, zai iya yi wa in mahaifi baya nan ƙanin mahaifi ko wansa, ko kuma wanda mahaifin ya wakilta. Saboda akwai waɗanda saboda kawaici zaka ga childhood friends ne, zaka ji duk auren wane wane ke ɗaura auren, wanan da ke ɗaura auren nan wani lokaci ɗan uwansa ne, yayansa ne da yake makallan uba ne a gare shi, wani lokaci kuma ƙanin shi ne, saboda yadda yake da kawaici da fulatanci kar a ce shi da kanshi, gara shi ma dangi su san ya mutunta su sai ce a je wurin wani. Wani lokaci kuma aboki ne da aka yi zaman lafiya ko makwabci har aka koma aka zama ɗaya. To waɗannan wanda aka jibinta su za a nema. Menene hikima ta biyu da ta sa Allah ta'ala ce a nemi izini a wurinsu? Saboda mu a musulunci mace tana ana iya aurar da ita tun tana da ƙananan shekaru. Nana Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara nawa? 6. Ya tare da ita tana da shekara nawa? 9. To a irin wannan lokacin ka ga mace bata mallaki hankalin da za a yi magana da ita kai tsaye ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan ya aure ta, in wani abu ya taso sai ya ce kar ki bani amsa, ki je wurin sayyidina Abubakar ki shawara da shi mahaifinki kafin ki bani amsa. To kun ga wannan ke nuna idan mace musamman an sake ta ba ta da hankalin kanta ko tana kashin wani, in za a nemi aurenta to za a je wurin wanda yake waliyin al'amarinta ne, wanda gobe an samu saɓani wurin shi za a koma. Idan ba a samu wannan ba, idan saɓani ya shigo to wurin wa za a? Sai a ƙare a kotu? Sai 'ya'yanku su taso cewa babana ya kai mamana kotu, ko mamana ta taɓa kai babana kotu. Musamman irin wannan zamani na siyasa, in ka fito takara har kakanka na 19 sai an abin nan, sai an je an abin. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka wannan shari'o'i da Allah ke sawa ya ku ƴan uwa bai sa su ba sai dan rahama a gare mu. Sai Allah ta'ala ce wala ta'zimu nikah hatta wala ta'zimu uqdatan nikah. Ai ma'ana bai dace ba ku gabatar mu mai idda da wani ko wane ne shi a himman auratar da ita. Wannan kuwa sai dai abin da ke kanku shine za a ciyar da ita kuma ta zauna ta iddanta har zuwa sanda za ta gama. Daga nan Allah ta'ala ce hatta yablugal kitabu ajalahu, har sai wa'adi ya kai. An faɗi wannan idda da sunan kitab saboda Qur'ani ne ya ce a yi, kuma alkitab mun san suna ne na Alqur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi mene alkitab wa ja'ala menene wa lam yaj'al lahu iwaja. Ko to wannan shine abin da malamai suke nufi a nan. Allah ta'ala ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani Allah ya san abin da ke cikin rayukanku. Fahdharuhu, ku kiyaye Dokokin Allah, ai bi ma'ana ku kiyaye uqubansa idan kuka saba mishi, in kuka je kuka nemi auren a lokacin da bai ce ba. Wa'lamu, sannan ku sake sani karo na biyu, annallaha ghafurun, lalle Allah mai gafara ne. Ku ji wannan rahama dan Allah. Allah ya ce ku sani Allah mai gafara ne, saboda Allah ya san wasu ma sun taɓa yi, wani ma bai san hukuncin ba sai yanzu zai ji. Sai Allah ya ce to annallaha ghafurun, malamai suka ce liman taba min dhanbihi, ga wanda ya a baya yanzu sai ya tuba, to Allah ya yafe maka na baya. Ko da haka kai ka aure ta, in yanzu ka kaddari ka tuba, to Allah ya yafe kuma aure yayi daidai. Sannan kuma Allah ta'ala halimun, halim shine mutum a haƙuri wanda akwai juriya a ciki. Ka yi ma mutum abu mara daɗi a kasa ganin raki a tare da shi, ballantana ya ɗauki mataki na ramuwa. To haka Allah ta'ala yake, ma'ana halimun mai haƙuri ne da juriya, ala ibadihi, akan bayinsa, la yu'ajiluhum bil uquba, baya saurin kama su da abin da yake na uquba ne. Yan uwa, wannan shine ƙarshe abin da za mu iya fassarawa a yau insha Allah ta'ala. Kafin mu rufe, muna sake kira zuwa ga abin da ya shafi asusunmu na masallaci. Ɗazu mun faɗa kuɗi ba, mun sake kira bayan idar da sallah, shine wannan gini da muke shirye-shiryensa na masallaci. Alhamdulillah, ga fili nan da ya samu. Babba abin da muke so, ina ga kawai za mu tashi ɗamaran kawai fara aikin nan a watan Ramadanan nan ne. Duk ma yanda za a yi kawai ta warware, mu fara a wata mai albarka. Malam Isa, ko kun shirya ko ba ku shirya ba? Alhaji Adamu mai unguwa, da girman kujeranka, ga mai unguwa a tare da mu. Maganan gaskiya, za mu fara aikin nan a watan Ramadan kawai za mu fara. Muna fatan birkiloli su ma su zo su samu ladansu. Za mu tashi aiki, abin da muke da shi a hannu bai da yawa, amma za mu zo mu bizne shi a wurin inda muka tsaya. Allah ya san mun yi iya ƙoƙarinmu. Don haka muna kira ga waɗanda suke da hannu da shuni, don Allah a zo a gina mana wannan wuri. Mun sa akwai masu yi, kuma ta yiwu Allah ya sa wannan sauti ya kai gare su. Estimate inda muka yi gaba ɗaya zai gina wurin nan bai wuce miliyan 43 ba a wancan lokacin. A sanda aka gama, miliyan 43 ne kacal, only, in ji Bature. Saboda hakan Allah ya taimake mu, wani numfashi ɗaya ma sai ya sa mana hadda sauran kayayyaki. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Sannan kiran mu na biyu, ba dole ba ne mu sai an ba mu kuɗi, ba dole ba ne sai an ba mu kuɗi. In akwai wanda zai zo ya ga wurin, mu kauce mu bashi zanen mu kauce, duk za mu iya wannan. Sannan na ƙarshe, wanda ya shafe ni, ni mai magana, ya shafe ku, ku masu saurare, shine daga gobe kawai za mu buɗe tattara kayan aiki a masallacin nan. Idan bulo ɗaya za ka iya siya, ka zo ka ije mana. Wanda ya kawo ya faɗa mana. Ga Malam Abubakar nan ladaninmu, shekaran shi 35 yana kiran sallah, ba zai ci amanan ku ba wallahi. Ya ce a gidan Malam Abubakar Gumi ya musulunta, hannun shi ya zauna, kuma har yau yana kiran sallah. To saboda haka mun yadda da shi 100%. Duk wanda ya zo ya samu Malam Abubakar, ga Malam Isa idan yana nan bai je ofis ba, ga mai unguwa ma in an same sa, ga Alhaji Adamu, ga Malam Abubakar, duk wanda aka tarar, ko Malam Murtala in ya dawo daga garin Baba Tinubu, so shi ma duk ana iya damka wannan amana hannunsu. Jama'a, muna so mafi karanci kowa a cikinmu, ga munan da yana ga mun fi mu ɗari da nawa, kowa ya ƙoƙari ko bulo ɗaya ne kawo mana wurin nan. A kawo mai siminti ya kawo, mai dutse ya kawo, mai rodi ya kawo. Ni ma in Allah da gobe zan kawo na. Saboda haka daga gobe kawai mun fara aiki. Ma'anan mun fara aiki, mun fara tara kayan aiki, za mu nemi ma'aikata mu fara yunkuri. Abin da muke fata shine don Allah wanda ke da iko ya taimaka a zo a gina wurin nan, ko ya ma wani magana a kai, saboda gudunmu wanda wannan wurin zai bayar wallahi ba ƙaramin gudunmuwa ba ne, ba ƙarami ba ne, tunda za mu gina classes wanda za mu yi yan ajujuwa ko da guda uku ne a ciki, kuma akwai marayu da ko da akalla su ake koyarwa, aka yi wani tsari da mata da makamantansu. Ni na san in Allah da ko muna raye ko ba mu raye, sai kun ce Allah ya ma masallacin nan albarka. To amma ai hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Saboda haka ku kawo gudunmuwa, ku sanar da mata daga gidaje su kawo gudunmuwansu, wanda kuma zai sa mana account ɗinmu ne na masallaci, to muna maraba da shi. Account number mu a karanto mun, ban haddace ba har yau, Malam Adamu. 0018854493, Jaiz Bank. Sunan account kuma sunan masallaci ne, Mus'ab bin Umair. Da Allah wanda Allah ya ba su iko su ƙoƙari su ba da gudunmuwa. Allah ta'ala ya taimake mu kuma ya amsa mana. Sannan abu na ƙarshe shine, ɗazu da muka gama sallan Juma'a mun nemi taimako. Yanzu ma an tashi, Malam Umar, Za ku zagaya ka karɓar mana gudunmuwan wanda ya zo da shi cash ya ba mu a tattara. In ta kama mu zo tafsiri, za mu rinka faɗin abin da muka tara insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma.